الشيطان الرجيم. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله قوي عزيز. إن الله عزيز حكيم. إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا. سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب. ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ɗora tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda aka saba bayan kowace sallah ta la'asar a cikin wannan wata mai albarka, wata na Ramadan. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau shine yini na 13 ga wannan wata mai albarka, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 23 ga wata na uku miladiya Isa ɗan Maryam 2024.
Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci. A jiya tafsiri na dare mun shiga suratul Anfal, mun kwana daidai aya ta 14. Yanzu nan za mu tashi kan aya ta 15. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu idza laqitumul ladina kafaru.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير.
Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kuma mun masu imani. Allah ce idza laqitumul ladina kafaru, sa'ilan da kun ka haɗu da wanda suke kahirrai, zahafan ma'ana mujtami'ina sun taru, an siffanta su da wannan zahaf kamar tsananin yawan su har su yi tunkoso, sun yi matsi, ma'ana sun yawaita. To Allah ce idan kun ka haɗu da su akan wannan halin, fala tuwalluhumul adbar, kar ku juya musu baya, ma'ana duk yawan su kar ku juyo musu baya. Allah ya ce wa man yuwallihim yawma idhin, duk wanda ya juya musu wannan ini da Allah ya ce yawma idhin, ma'ana ranar da an ka haɗu, kowace rana ce ranar da an ka haɗu, shi ne Allah ya ce duk wanda ya juyo makahirai wannan ini da an ka haɗu da su, duburahu, ya juyo bansa, ya juya musu baya saboda tsoro, to za mu gani ya faɗa mu Ubangiji. Sai Allah ya ce illa mutaharrifan, sai wanda yake madubaranti, gwanin dubara, liƙitalin ga yaƙi, ma'ana gwanin dubara ne ga yaƙi, ɗan jiwo da ya baya dan ya sake wani salo ne, to wannan babu laihi a kai. Allah ya ce au mutahayyizan, ko wanda yake ya karkata ne ila fi'atin, zuwa ga tawaga mai yawa. Misali ya zo yana ta yaƙi, sai kahirai sun ka tsinke shi, gashi nan shi ɗai ne, ya sun ka kawo mai hari, sai ya lura da cewa wanda sun ka kawo mai hari na kusan su 10 ne, to shi ko abokanan yaƙi ne, tawaga ta suna baya, sai ya ja batta da mana ya ja su zuwa ga ya tai da su wajen mutanensa. To kaga wannan babu laihi. Eh, shine mutahayyizan. Eh, mutahayyizan kenan, wanda ya karkata ila fi'atin, zuwa ga abin nan wata tawaga. Yasa ta ɓangaren yaƙi, kamar Allah yana da buƙata a ce cikin musulmi sun gwane magwaninta ko da ta shawar yaƙi ce, kamar yana abin wanda ake yi da a ce mai shan battar, kana tare da yannanka ko wasu manya da sai a tura ka ka shawo battar, sai ka shawo battar ka gudu, ashe ba sana cikin lungu. Mutum sun to suna dibin kai ne wasu iska tawaga, ai ga wannan shan battar ne. To cikin ɓangaren yaƙi ana son gwani mai iya jan battar, idan shi kawo namu a gaba da shi. Eh, shine mutahayyizan ila fi'a, wanda yake jawo mutane zuwa ga tawaga mai yawa. To idan ba haka ba, in jiyo ba da mutum yayi ba dan dubara bace ta yaƙi, ko kuma ba dan ya ja su ba ne zuwa ga tawaga mai yawa, faqad ba'a, to duk wanda ya jiyo musu baya, faqad ba'a, ya dawo ga hushi, faqad ba'a, ya dawo bi ghadabin, da hushi, min Allah, daga Allah, mana shawo maka ne hushin Allah. Duk wanda ya juyo baya ba akan wannan dubara ba, kuma ba akan ya ja su zuwa ga wata tawaga ba, to ya juyo ma hushi daga Allah, ma'ana Allah ya hushi da shi. Shi yasa daga cikin manyan manyan laihi, daga cikin kaba'irin dhunub, akwai juyawa ranar yaƙi saboda tsoro ka juya maka rai, kenan ka fifita duniyar gar lahira. Eh, ko ka fifita rayuwar da annan ne da rayuwarka, tare da cewa ai gudu daga yaƙi ba shi ke sanya mutum ya rayu ba. Qul lan yanfa'akum al-firaru in farartum min al-maut aw al-qatl Idhan la tumatta'una illa qalila. Allah ce baya amfanin ku dan kun yi gudu daga yaƙi ko dan da a kashe ku, ko kun zauna duniya ai ba za ku jima ba. Eh, zaman duniya shekara nawa? To ai ƙara kashe ka hayya Allah. Man lam yamut fa abin nan bisayf mata bi ghairihi. Duk wanda bai mutu ba ta ƙarƙashin inuwar takobin yaƙi a cikin ɗan kalmar Allah, mata bi ghairihi, zai mutu abin da ba takobi ba. Saboda ta'addadar asbab fal mautu wahid, mutuwar tan dai guda ce, ita ta dai mutuwa ita ce mutuwa. Duk iri yanda mutu ya mutu dai mutuwa dai sunanta mutuwa. Dan ba ka iske gawaye ka ce kai wane ya fi wane mutuwa, la kaga wane ga fi wane mutuwa, duk dai mutuwa ce da gani. To shi ne Allah ce faqad ba'a bi ghadabin min Allah, duk wanda ya haka to haƙiƙa ya juyo ga hushi daga Allah, wa ma'awahu jahannam, kuma sai ta ce jahannama. Allah ya ce wa bi'sal masir, tir da wannan makoma. Na'am.
فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا. إن الله سميع عليم.
To ba an fito daga yaƙin Badar, kun ga Allah ba da cin nasara ga musulmi, sun kashe kusan kahiri 70 da wani abu, kuma an kamo kusan mutum 70 da wani abu, ba da wanda sun ka tserewa ba, ba da wanda an ka shi ma rauni ba, sun kama hanya sun koma zuwa garinsu, zuwa Makka. Shi ko annabi da sahabbansa su yi Madina. To sai Allah yana so ya kore shubha daga gare su, kar su ga cewa ƙoƙarin su ne wannan yaƙi, gashi abin da ya faru ba su da yawa, ba su da makamai, amma ga sun samu cin nasara. Kar su to suna alfahari su ga ƙarfinsu ne. Sai Allah ya ce ku sani, falam taqtuluhum, ba ku ba ne kun kashe su, ba ku ne kun kashe su ba, walakin Allah qatalahum, Allah ne da kai ne kashe su. Kenan kar ku yi alfahari, eh, kar ku yi jiji da kai ku ga ƙoƙarin ku ne, ba abin da Allah ku jiki, Allah ne da kai ne ya kashe su. To sai kuma Allah ya juyo ga annabi, Allah ya ce wa ma ramaita, ba kai jifa ba, iz ramaita, lokacin da kai jifa, walakin Allah rama, Allah ne da kanshi ya jifa. Abin mamaki, gashi yanda annabi ya abin nan ya jimko jamƙa ta ƙasa ya watsa ga kahirai, ya ce Allah ya isar da wannan ga idanunsu. Kamar da hadisi ya tabbata bayan an ƙare mubaraza, yadda muka bayani jiya, mubarazan nan da an kai. To yanzu sai annabi ya ce masa Sayyidina Ali, kamar da Abdullahi da Abbas ya ce masa Sayyidina Ali ya ci ko ya yi mai damƙa ta ƙasa. Mun san damƙa ta ƙasa, ya ɗibo ƙasa ya ba annabi, annabi ya jimƙa, sai annabi ya watsa ta. Allah ya ce Allah ya isar da ita ga idanun kafirai, ba wani kahiri daga cikin su face da ƙasa ta shiga idanunsa. To kowane kahiri ta idanun shi ta yake yi, ba ta makami ba, sai sun tayar da makamai. Shi yasa kun ga sabbi babu wanda ya zo da makami, to sun samu makamai ga su arha, ya sun samu makamai arha. Wasu malama kuma sun ce wannan ya faru ne yaƙi na Hunain, yaƙi na Hunain, lokacin da sahabbai sun kai alfahari da yawan su, yadda za mu ga cikin suratul Tauba, sun kai alfahari da yawan su, to sai Allah ya jarabe su. Da an fara ruwan kibau sai sun ka juya a gushe, sun ka juya hili yaƙi, sai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da adadin sahabbai kaɗan ne, kuma ga adadin yawan kahirai sun tunkaro, sai annabi ya ɗibo wannan ƙasa ya watsa, yana watsa ta abin nan sai ta shiga duk idanun kahirai. To ala ta halin dai annabi ya yi muka ya watsa. Yaƙin gane na Badar, yaƙin wani ne wannan da ya tabbata. Dan gashi da Allah da kanshi ya ce wa ma ramaita, ba kai jifa ba, iz ramaita, lokacin da kai jifan nan, walakin Allah rama, Allah ne da kanshi ya jifa. To kun ga in mun fassara ta haka, haka ne fassara take. Amma kuma kaga ai sai ga akwai tabbatarwa da kore abin nan da korewa. An ce wa ma ramaita, ba kai jifa ba, iz ramaita, lokacin da kai jifa, walakin Allah rama, Allah ne da kai ne jifa. Ko ba haka ba?
To amma yanda Hausar take mana, wa ma ramaita, ba kai ba ne ka isar da ƙasa ga idanun kafirai, iz ramaita, lokacin da ka yi jifan nan, lokacin da ka watsa ta, walakin Allah rama, Allah ne da kai ne isar da ita. Kai abin da Allah ka watsa, amma isar da ita ga idanun sa Allah ne. To wannan aya kuma ba ta takaitu ba ga abin da ya faru ga annabi. Duk sojawa na musulmi su tabbatar da duk da ake cewa ka kware wa halbi, in kai halbi yana kai inda kake so, ba iyawa ka bace, gwanin ta ba gwanin ka, abin da ba gwanin ka ta ba, Allah ne da kanshi. Ma'ana Allah ne baka wannan basira, baka wannan ilimi da ka halba, ba kai ka isar da abin ba inda kake so, Allah ne ya isar da shi. Mun fahimta ko? To duk wannan, duk abin da Allah ya fahimtar da kai ka kware, kar ka ce na dubara ka ce, a Allah ne da kanshi, Allah ne da kanshi. To shi da Allah ke karantar da annabi na cewa ba kai ka isar da ƙasa ga idanunsu ba, Allah ne da kai ne. To kun ga wannan aya, maluman cibba suna amfani da ita, sai su ce in ka karanta ka riƙi kunama, babu abin da za ta yi maka. Da ka yi kunama, da ka ce wa mara mai ta isra mata walakin da za a rama, to riƙi kunama ka gani, ba ta iya komi. To amma wanda ce ba taɓa ya kalle riƙa ko ta halbe shi. Kasan su suna wanda da yanda suna lura ne da mi ma'anar kalmar take nihi, da sun ga kalmar ta yi kama da kaza, sai ce kaza ne za a yi da ita. La sai ga to shi ne Allah ya ce walakin Allah harama, Allah ne da kanshi yayi wannan jifa. Saboda mi? Allah ya ce wal yubliyal mu'minina, domin Allah ya jarabe mu'minai, minhu, daga gare shi, bala'an hasana, jaraba mai kyau. Kun san jaraba ta su gida biyu. Allah ya ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Allah ce muna jaraba ku da abin da yake alkhairi da sharri, duka fitina ce, duka jarabawa ce. To kaga na an jarabe su jarabawa mai kyau, shine wal yubliyal abin nan wal yubliyal mu'minina minhu bala'an hasana, domin Allah ya jarabe mu'minai daga gare sa jarabawa da take kyakkyawa mai kyau. Inna Allah sami'un, lalle Allah mai ji ne, alimun, masani. Na'am.
ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين.
Zalikum, wancan abu da ya faru na yaƙi na Badar da kun karkashe waɗancan kafirai, ku sani wa anna Allah, Allah ya tabbatar da wannan ne, wa anna Allah, domin shi Allah, muhinu kaidil kafirina, mai lalata ko mai raunanar da kaidin kafirai ne. Duk shirin kafirai Allah shi ke raunanar da shi, Allah shi ke lalata shirinsu. Duk yadda za su yi shiri sai Allah ya lalata shi. Na'am.
إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين.
Allah ya ce in tastaftihu, in kun nemi fatahi, ko roƙi Allah ya ba da cin nasara, shine fatahi. Har idan kun roƙi Allah ya ba da cin nasara, faqad ja'akum al-fatahu, to wannan cin nasara, fatahi ya zo muku. To wannan damiri wasu na mayar da shi ga mummunai, wasu na mayar da shi ga mushrikai, amma a mayar da shi da mushrikai ya fi dacewa da siyaƙin aya. Duk da shike shi mun ga Allah ce istastaghithuna rabbakum fastajaba lakum, annabi da mummunai sun nemi mi agijin Ubangiji, kuma Allah ya mi ya agiza musu. To kuma gashi na Allah ya bayyana in tastaftihu, in kun nemi fatahi, ma'ana na Allah ya baku cin nasara, ya baku sa'a, faqad ja'akum al-fathu, to fatahi ya zo muku, dan gashi kun samu cin nasara ko an sai a ce da mummune ne aiki. To amma kuma nan da kafirai ne aiki, saboda ya tabbata kamar da Imam Tabari, ruwaya ta Imam Zuhri, Abu Jahalin da kai ne ya to ga da an kai. Kun san Abu Sufyan ya turo sako daga baya, ya ce a taya fara wasu Abu Jahalin ya samu hayya ya tsere, su komo wasu ba sai sun isa Badar ba, su koma su simi, su koma su gida. To su ko za mu ganin shi dai ya daure musu gindi, sun hito suna takama bakarawar ya annas, Suna nuna mutane su sai an san ko su suwa ne, suna takama. Abu Jahal ya ce ba za su koma ba sai su yi inuka nan Badar, sai duk wanda ke kewayen Madina sun san da Qurayshawa ba kawar lasa bace. Ya ce sai sun yi inuka suna sheƙi ayi sunan abin nan Badar, ya ji da cijan banza. To kuma abin mamaki, kamar da Imamu Zuhri ya hadisi ne Imamu Zuhri, Abu Jahal kuma ya addu'a kai, ya ce Allahumma ayyuna kana afjar wa aqti'u lirrahimi fa ahinahu al-yawma. Wa addu'a shi, ya Allah, duk wanda ya kasance daga cikin wanda afajiri, wanda yake yanke zumunta, Allah ka walakantar da shi yau. Wasu sun ɗauka annabi ya zo ne yana raba kawunan mutane, yana raba uwaye da ɗiyansu, yana raba ɗiya da iyayensu, yana raba mata da mazansu, yana raba dangi da yawa kawai. Su abin da sun ɗauka yau yake zumunta ne yake. Wai ko tun da shi annabi yana ganin yana kan gaskiya, su ma ganin suke kan gaskiya suke. To da haka ko Abu Jahal yana addu'a, ya Allah, duk wanda ya kasance daga cikin mufajiri me yake zumunta, Allah ka walakantar da shi yau. Bayan addu'a ba ya nemi mi Allah ba da cin nasara ga masu gaskiya. To shine sai Allah ya ce in tastaftihu, in ko kun nemi fatahi, mana ku yi addu'a, faqad ja'akum al-fatuhu, to fatahi ya zo, amma ba akan ku ba, akan wanda kace mai gaskiya Allah ya tabbatar da shi. Da yamma za san da kafirai ake dan gashi Allah ya ce wa in tantahu, da za ku hannu daga barin kahirci, fa huwa khairul lakum, shine alkhairi gare ku. Kafin zan dai da su ne ake. Kuma har Allah ya ce wa in ta'udu, in har za ku ƙara yin wani shiri ko za ku yaƙi annabin sahabbai, na'udu, mu ma za mu ƙara ba da cin nasara gare su. Mu ba da ko kake da dabirin da su ne aiki. Allah ya ce walan tughni ankum fi'atukum shay'an, yawan ku bai wadatar da ku da komai, walau kasarat, ku da ku yawa ku yawa ku zai zanda banza. Allah ya ce wa anna Allah ma'al mu'minin, Allah na tada mummunai. Ita kenan wannan aya tana damiri yana koma akan su ne su mushrikan, saboda in kace da mummunai ake, in tastaftu wa qad ja'akum al-fatahu, in kun nemi Allah ba da cin nasara to Allah ya baku. To wa in tantahu, da za ku hannu daga me kenan? Kaga akwai matsala, ka gani ko? Kuma wa in ta'udu na'ud, in kuka za ku koma in ma za mu komo, to akan me? Kuma walan tughni ankum fi'atukum shay'an, yau ku bai da bai umfani da ku da komi. To su wani adda wannan ini ta gani ko? To kuma da Allah ya ce wa anna Allah ma'al mu'minina, Allah na tare mummunai. To kaga su ne kuma? Kaga dai ayar da dole ka ba da ita da miri akan kayan rai. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kuma wani masu imani. Allah ya ce ati'u Allah, ku yi da'a ga Allah, wa rasulahu, ku yi da'a ga manzansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wala tawallaw anhu, kar ku juyo daga bari yi mishi da'a, wa antum tasma'una, kuma alhali kuna ji. Ana karanta muku Qur'ani, ana yi muku wa'azi, kar ku suke ku juyo daga bari yi mishi da'a. Allah ya ce wala takunu, kar ku kasance kallazina qalu, kamar wanda sun ka faɗi cewa sami'na, mun ji. Allah ya ce wa hum la yasma'un, ba su ji ba. Ma'ana sun ji da kunne amma zuciya ba ta kiyaye ba. Kar ku zan kamar su, kar ku zan kamar kahiran Makka, kar ku zan kamar munafikai wanda kullum suke ji amma zuciya ba ta kiyayewa. Sai Allah ya ce
إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون.
Allah ya ce inna sharrar dawabi inda Allahi, Mafi sharrin dabba a wurin Allah, Allah ya ce asummu, wanda suke kurame, albukumu, bebaye. Ya ce asummu, wanda ba su sauraron gaskiya, albukumu, bebaye, ba su iya furta gaskiya da bakunansu. Allah ya ce allazina la ya'qilu, wanda ba su hankalta, ba su san sanadin menene Allah ya halicce su ba. Allah ya ce kuma su wannan ma walau alima Allah fihim khairan, da Allah ya san jiyar da su akwai alkhairi, Allah ya ce la asma'u, da ya jiyar da su. Inda Allah ya san jiyar da su akwai alkhairi, ma'ana za su iya su saurari gaskiya su yi amfani da ita. Inda Allah ya san jin da za su yi akwai alkhairi, da ya jiyar da su. Sai Allah ya kore ce kai walau asma'ahum ala taqrir, da ma Allah zai jiyar da su su fahimci abin da ake karantar da su, la tawallaw wa hum mu'ridun, da za su juyo suna masu ba da bai. Kamar can da ayat da Allah ya bayanin waɗanda suke cewa a mayar da su duniya za su gyara, Allah ya ce walau ruddu la'adu limanu wa anhu wa innahum lakadibuna. Kenan akwai irin mutanen da Allah ya sani da ilimin shi, Allah ya san duk yanda kai ba su imani, duk yanda kai, duk yanda ganin su sun shiga cikin musiba, a kawo musu ɗauki, a kawo musu agaji, ta ce wallahi babu ƙara, da dai sun samu sauƙi sun koma ɓannarsu. Shi yasa wasu duk yanda za ka yi malam, sai dai ka bar su da Allah bar su. In dai in kana tare da irin wannan mutane, irin wanda ba su ganewa, sai dai ka ta ba su abin da a haƙƙinsu. Amma duk yanda kai baka iya canza musu, duk yanda kai baka iya canza musu, yanda Allah ya saka ne ka tahiya. Eh, to wannan aya wasu sun ce ta sauka ne akan wasu jama'a daga cikin Banu Abduddar. Su wannan Banu Abduddari duka 'yan gida guda ne, su annabi 'yan kaka guda ne, amma su ne sun kato ɓangaren adawanci, su akan adawa sun ka tai. Shi yasa kuma hatta abin da Allah ya bayanin na ɓangaren annabi sallallahu alaihi wasallam na ɓangaren ganima wanda ana ba dangin annabi, wa alamu anna ma ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsuhu wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama wal masakin. Kaga dhil qurba kenan dangin annabi ne ake nufi, ciki akwai kason dangin annabi, to su banda su waɗannan, saboda su ba musulmi ba ne, su sun shiga ɓangaren adawa. Shi yasa yaƙin Badar kin nan da za an ka tai har da su sun ce za su kama, ba ruwansu da Muhammad, ba ruwansu da abin da ya zo da shi, kuma gidansu ne ha, amma saboda adawanci to sai Allah siffanta su da ba mafi sharrin dabba sai wadda ba ta kiyaye, ba ta ji, ba ta gani. Shi yasa an ce dabba duk kowa mai tsaya bisa ban ƙasa dabba ne, har mu kaga duk muna mutane. Shi yasa Allah ya buga misalan nan da mutane ne yake wanda suke kahirai. Allah ka kare mu. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kuma mu ne masu imani. Allah ya ce istajibu lillahi, ku karɓi kiran Allah, ku karɓa wa kiran Allah, wa rasuli, haka ku karɓi kiran annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idza da'akum, idan Allah da annabi sun ka kiraye ku, lima yuhyiku, da abin da yake rayuwa ke gare ku. Idan Allah da annabi sun ka kiraye ku zuwa ga abin da shine rayuwa rayuwarku, to ku karɓa wannan kira. Allahu akbar. Kaga idan Allah da annabi sun ka kiraye ku zuwa ga abin da yake rayuwarku, shine alqur'ani, shine addini. Wallahi malam, kun ga alqur'ani, kun ga wannan addini na musulunci, da inda mutum yana raye duniya ba ruwa ne da addinin musulunci, ba ruwa ne da alqur'ani, wallahi da shi da matacce duk dai. Wallahi ba wani abu wanda yake raya zuciyoyin bayu kuma addini, ba abin da ke raya zuciyoyin bayu ka wannan alqur'ani. Shi yasa kuke ganin duniyar da muke yanzu, ka bincika hatta su ɓangaren kahirai suna bayyana cewa irin da ini yanda ake samun masu kashe kawunansu, masu rataye kawunan suna karkashe kansu, wallahi ba su lisahuwa, kuma kahirai ne.
Amma cikin musulmi sai a yi shekaru wani bai rataye kanshi ba, saboda su suna tare da rayuwa, suna da abin da ke shine rayuwarsu. Duk damuwar sun shiga suna samun sauƙi. Hatta musulmin da yake rubaban musulmi, wallahi addinin gana a gata shi. Don wallahi wanda ka gani in ba dan addinin gaba ko da jiwa da kashe shi, wanda ka gani wani irin kiti gana gashi nan ba abin da sha mai kai. Wallahi rahama addinin gace, rahama addinin gace. Yana jin kiran sallah a zo dai masallaci, ko da dai kasalance ya zo shi sallah, sai Allah ya ɗebe mai damuwa kaki wani ɗan lokaci. Amma wallahi ba dan haka ba ko wallahi wanda ya jima cikin kabari wallahi. Saboda babu abin da ke raya zuciya wallahi kamar Qur'ani. Ba abin da ke raya zuciya mutum ya samu natsuwa kamar musulmi, kana musulmi. To shine Allah ya ce ya ku masu imani, idan Allah da Annabi suka kiraye ku zuwa ga abin da shine rayuwar ku, shi ke raya ku, abin da shine ke raya ku, ku karɓa. Allah ku karɓa. Allah ya ce wa alamu, ku sani, anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Subhanallah. Allah ya ce wallahi ku sani, wa alamu, ku sani, anna Allah, shi Allah da ake cewa idan yana kira ku karɓa, yahulu, yana sha makancewa, bainal mar'i, tsakanin mutum, wa qalbi, da zuciyarsa. Ba kun gano abin da ake nufi? Ga Allah, ga ƙa'ida ta Ubangiji, yayin da aka kirayi mutum, zo, zo ga abin da Allah yake kiran ka akai da annabi, zo, an ka kirayi mutum ɗai ya kawar da kai, an ka ƙara kira ya kawar da kai, biyu kenan, an ka ƙara kira ya kawar da kai, to shi kenan an samu matsala, an samu matsala. Saboda inda mutum ya kawar da kai, to dama sai a zo a ɗan azamai tambo baki da zuciyarsa. Bai tuba ba, bai gano an kira shi bai zo ba, gobe ma an ƙara kira ne haka kai. Annabi ce sai a kai inda zuciyar ta yi tsatsa, ta lalace, ta lalace. To da yadda zuciya ta kai, to shikenan Allah ya sha maka ce tsakanin mutum da zuciyarsa. Kenan zuciyar babu alkhairi a cikinta sai sharri, babu alkhairi a cikinta sai sharri. Zuciyar ta kai yanzu babu alkhairi a cikinta sai sharri. Ita ko zuciya yanda dama Allah ya siffanta ta, yanda ka san wani mazubi ne, in alkhairi bai shiga to sharri sai ya shiga. Ba ta yi wani a ce zuciyar mutum alkhairi bai shiga, sharri bai shiga, ba shi. In ga alkhairi bai shiga, sharri sai ya shiga. To shi yasa tun gabanin zuciya ta lalace ta mutum, tun gabanin kar ya ga an lalata ta, zuciyar ta yi tsatsa, ba abin da ke shiga sai sharri, tun wannan lokaci ake ta kiran mutane su zo su karɓa, su karɓa, su karɓa. Amma wallahi in mutum ya kawar da kai daga abin da ake karantar da shi, akwai matsala. Shi yasa cikin laihinka 10, cikin laihinka 10, in ka ji an bayyana maka su, an bayyana maka kuma duk ka san laihukan ka ne laihi 10, wallahi in kana son ka samu sauƙi, ka karɓa ko da laihi biyu ne ko uku, ka bar su, ka bar su, to ka karɓi kira. Dan ba ta yi wani abin da mutum ya saba yi 10 na a ce mutum ya bar su kwata-kwata, sai wanda Allah ya tsaga da rabansa. Cikin 10 laihinka ne 10, an tunatar da kai ka san laihinka ne 10, ka yi ƙoƙari ko da biyu daga cikin su ka bari. To sannu sannu insha Allah sai ka inda za ka bar su gaba ɗaya. Ba da wani a ce mutum shi na aikata laihi, an zo ai mai wa'azi, a ce kai tsaye abin da suke shi bari gaba ɗaya shi bar su. Wannan ba duk mutum ke samu wannan ba. An ka faɗa ma cikin laihinka dai ka niyya ka rage, ka rage sannu sannu, to ka karɓi kira Allah. Amma ana faɗa mutane laifukan su, kowa ya sallahi ne sai ya daƙwa, kowa sallahi ya daƙwa, sai sha ɗan kai kamar da wani ne ga ya ci aiki, shi ya take nashi. To zuciya kamar ta lalace wallahi. Ai shi Qur'ani kullum ana so yana ana karanta ma shi san da kai na aiki, mu san da mu ne ake. Ba shi ne sifofin mu ne ba jama'a, mun gani ba. Innamal mu'minuna allazina idza zikra Allah wajib, in ana karanta musu Qur'ani, ai da Allah ce zuciyarsu na tsoro, ma'ana laifukan su ne sun ji ana karantawa, sai suna jin tsoro, suna jin tsoro kar Allah ya kama su. Amma ɓangaren kuma natsuwa, in suka ji ana bayanin aljanna da irin ayyukan da ke sai ya bayu aljanna, sun san suna da irin wannan aiki, sai ga zuciyarsu sun samu natsuwa.
Da zikirin la tatma'innul qulub, sai ganzu da ambaton Allah da ake musu zuciya sun samu natsuwa, saboda sun san wanga ɓangare suna da wannan aiki, irin ayyukan su ne. Ya to ɓangaren kuma laifin su sai su shiga da tsoro, suna dibin fa kar Allah ya kama su, kar Allah ya kama su, bari mu yi niyya mu tuba. To shine mai sifan mai imani. Amma da ana faɗin laifuka, ka san akwai laifin sai kamar da wasu ne ake, ko ka ga an dame ka, ni ɗin ke laifi, to bari wanga laifi na ya mutu da shi, wannan ya zai izgili kuma. Allah ka kare mu. To shine Allah ya ce wa'lamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Ƙarƙashin wannan aya annabi da kai ne yake roƙon Allah, ya ce ya musabbital qulub sabbit qalbi ala dinik, ya musarrifal qulub sabbit qalbi ala ta'atika. Annabi da kanshi yake addu'a, yake cewa ya Allah mai juyar da zuciyoyin bayu, Allah ka tabbatar da zuciyata akan yi maka da'a. Ya Allah mai juya zuciyoyin bayu, ka tabbatar da zuciyata akan yi ma biyayya. Ko ba kai Allah ce wallahi ka tayi da Hausa. Babu addu'a mafi mahimmanci sai addu'a za ka roƙo Allah ya tabbatar da kai da imani. Dan kun ga matsalar duniyar da ake, annabi ya ce wallahi so da yawa za ka ganin mutum gashi da sahibin mu ne mai imani, amma wai Musa kafiran, kakin malice zan kahiri. Ko wani Musa kafiran, wani Musa mu'mina, wani su kafiran. Da mai ji gashi mummuni ne amma kakin sahiya zan kahiri. Fitinar rayuwa, fitina rayuwa fitina gare ta. Shi yasa kun ga annabi ya ce mana cikin salloli kowane kashi sake ya tashi face ya roki Allah abubuwa guda huɗu. Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri wa min azabi jahannama wa min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masih Dajjal. Kun ga muhallin shahid wa min fitnatil mahya, rayuwa wallahi akwai fitina, rayuwa tana da fitina. Kar ka amince wa rayuwarka. Ita roƙon Allah in ka ganka, in ka gane ka akan shari'a, ita roƙon Allah kashe ka akan shari'a. Annabi ya kowa jin tsoron Allah kuma yake nacewa ga wannan addu'a. Kullum annabi yake addu'a, ya musarrifal qulub sabbit qalbi ala dinik, sabbit qalbi ala ta'atika. Ko annabi ya wata rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahma. Saboda duba da irin wannan ayoyi, annabi ya ce zuciyoyin bayu gaba ɗaya suna akan yatsun Ubangiji biyu, haka yuqallibu ha kaifa yasha'u, inji annabi. Yace haka Allah ke juyar da su yanda yake so. To in baka roƙon Allah sai mutum ya zama wani iri, sai shi ya nuna ma kai ai wani kai ai inda kowa zai irin kada ai kowa zan da aljanna, ai kai na ganin ka gaba ko ai kai sai ta nuna ma kai ne wani amirul mu'minin na cikin garin ku. Dan shi kai ka shabaro ka kayace ma rayuwarka. A gani wallahi irin wannan ayoyi suna ban tsoro. Wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi, Allah yana sha makancewa tsakanin mutum da zuciyar shi, sai zan bai aikata alkhairi, zuciya ta babu tunanin alkhairi sai sharri. Wa annahu ilayhi tuhsharun, kuma shi zuwa gare za a tara ku. Na'am.
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
Allah ya ce wattaqu, ku kiyayi, ku tsoraci fitnatan, fitinar da har idan ta zo, la tusibanna allazina zalamu, ba ta sabka, ba ta keɓanta, ba ta abu kowa akan wanda suke su ne azzalumai minkum daga cikin ku khassatan keɓanci. In ta zaka ba ruwa da wani sun jawo, duk mamayewa take yi. Allah duk mamayewa take yi. Yanda ka san kuna cikin rumfa ne sai wani ya jawo rumfa, duk wanda ke ciki za ta rifke shi. To haka ne ita fitina, in ta zaka ba ruwan tawani ne ya jawo, duk gama take da kowa, sai dai can kowa ne anniya ta tabe shi. Eh, yanda ka sai ko nan duniya jira Allah, inda mutum yake zaune wajen yan ƙwaya ana ta shaye-shaye yana zaune ce shi bai shan ƙwaya, idan Allah ya safa ya ta zuba duka mai zati ba, sai dai ce yanzu aka yi bincike, an gano gaskiya abin da ya kashe ka, amma dai ai ka banu, sai an ce kai mun ga wani cikin motar police sai tare yan kwayan nan, a ce to kai ko dan adam kai ko wasu ne shi ma ba shi ne wani ma ya ce ko shi na ai kartagi shi na ke sai san musu mai ita, kai ko zama ne kai ka. To duniya ma fa, to haka ne duk inda fitina take wallahi mutum ya nisanci inda take. Idan fitina in ta zo babu ruwan da zama sun jawo, ba ruwanta. To shine Allah ce mu tsorata fitina. Shi yasa annabi ya siffanta mu, ya mana misali muhimmancin tunatar da juna, muhimmancin umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Yanzu kun ga wasu wajen da ake yi, wallahi shine cin nasarar mu, shine alkhairin mu.
Wallahi duk al'umma da ba ta da masu yi mata wa'azi ta shiga uku. Annabi misalin da ya ba, misalin da ya misalta mana al'ummar da ba ta da mai wa'azi, kan mutanen da ke cikin jirgin ruwa, ko cikin Riyadus Salihin mun karanto, mutanen da ke cikin jirgin ruwa, to jirgin ruwa gida biyu ne gare, akwai gidan sama, akwai gidan ƙasa. To kuma ko su wannan da a gidan ƙasa gidansu ne, nasu ne, wannan tun da a gidan sama nasu ne. To amma sun yi tarayyar ruwa, kuma ruwan sama ne suke. In na ƙasa suna da buƙatar ruwa, sai sun taka sama, sai suna ganin kai, sun ga zama sun ce kai, muna ta wahal da waɗance na da asama, tun da cikin ruwa ne muke, ga kwale-kwale mu kuske ɓangaren mu, mu ɓalgace jirgi, ga ruwa nan mu riƙa ɗibowa in muna da buƙata. To da Allah yanzu in babu mai haɗa, in babu mai kame hannayensu, ba mai ce musu kar ku yi haka, da Allah sun ka ɓalgace wannan jirgin, akwai mai ragowa cikin su? To amma saboda muhimmancin masu wa'azi cikin al'umma, annabi ce an ka hane su, an ce ku bari, in kuka kece wannan jirgi a duk halaka za ku yi. To hana su da an kai, kaga annabi sun tsira gaba dai. To shi ne muhimmancin masu wa'azi. In kaga kana ɓanna, an ce ma wani kaza da kake ka bari, kana sana'a da kake ta haram, an ce ma wani sana'a ta haramun ce, kana mu'amala da bai dace, an ce mu'amala ta kaza da ke haramun ne. To amfanin masu yi maka wa'azin nan da ba su tunatar da kai ba, in musiba to duka mamaye al'umma ne zata yi. Shi yasa masu wa'azi, masu karantar da mu, masu faɗa mu da gaskiya, ba wanda sun kai gare su. Shi yasa mutum hankuri da abin da ke karantar da mu cikin aiki, cikin laifi dai 10, in ka ci 10 wanda kake aikata kai ya kwari, sannan sannan ka ragewa. Shi mai wa'azi bai ce ma ka bari ba kai tsaye, kuma shi kai ya ce ma bai da laifi ba, shi kai ne akwai laifin da yake yi. Ba wanda da wanda bai laifi duniya sai annabawa, wanda su Allah ya kare, sai annabawa da mala'iku, amma kowa mai laifi ne. Tafsirin da muka ba maki wata ran a karanto aya in san wanga laifi na in yi istighfari ba kun labari. Haka a ramar ya karanto ta aya san da yashi na ya shi istighfari ba kun labari. Ba mai cewa bai da laifi, ko wannan laifi. In ka ji mai wa'azi ya ma nasiha, kar ka ce awo kai ne shirayye ko shi ma da laifin da yake yi.
So nawa ma?
So nawa in ka ga laifin da shi kai ma ka gyara mai, saboda amfanar abin nan, amfanin rayuwa kenan. Mu riƙa faɗa mu junan mu gaskiya. Allah sa mu gane. To shine Allah ya ce wa alamu, ku sani, anna Allah shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin azaba ne. Na'am.
واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون.
Allah ya ce wazkuru, Allah na magana da sahabbai. Allah ya ce wazkuru, ku tuna, in antum qalilun, lokacin da da ku kaɗan ne, kaɗan ne. Wanda sun kai iman da annabi mutum nawa ne? Uku, huɗu, biyar. Har aka ware sallah gidan Arkam, kusan ɗakin abin nan, kusan abin nan ɗakin Ka'aba da mun kai bayani, mutum nawa ne? Mutum takwas, 10, kaɗan ne. To Allah ce ku tuna lokacin da kuke kaɗan ne, mustada'afuna fil ardi, wanda ake raunanawa a cikin ƙasa, an yi ƙarfin ku, an yi ƙarfin ku, har mutum mana jin tsoron shi yawo, dan ya san ta da suna nan, kayan suna nan, in ma sun sami ko lungun da babu ko sai ya kashe ka. Mustada'afuna fil ardi, wanda ake raunanawa a cikin ƙasa. Allah ya ce takhafuna, kuna jin tsoron ayyata khatafakum an-nas, mutane su barbace ku, ko da nan zuwa nan baka dogo tahiya, dan ka san ka hare na nan. Amma saboda rahama Ubangiji, fa'awakum, sai Allah ya tattaro ku, Allah ya yi muku umarni ku yi hijira, sai ya zan Madina ta ce gidan imani, duk wanda ya musulunta ta can, sai Allah ya tattara ku wuri guda, fa'awakum, ya tattara ku gaba ɗai, ya mayar da ku uwa ɗaya uba ɗaya. Wa ayyadakum, Allah ya karfafe ku bi nasarihi, da cin nasararsa. Sai Allah ba ku dama ku tai ku yaƙi. Yanzu yaƙin da kuke yi, kuna karyar da maƙiyan addini, addini kuna bunƙasa. Kuma ɓangare na biyu, ku kanku kuna samun wadata. Sai a ta ayi yaƙi saboda raunin mu, in ji annabi, sai shi yasa Allah ya halatta mana ganima. Duk annabawa da sun shuɗe ba wanda aka halatta ma ganima. Duk annabin da ya yaƙi, ya yake gane yaƙin da sun kai Allah ya karɓa?
Sai Allah ya turo huta daga sama, huta daga sama, sai a tara duk abin da an samu na kahirai, zinariya, duk dukiyar da an samu ta kahiraiwa da dabbobi da komai tarawa ne yake wuri guda. Sai Allah ya turo huta daga sama, suna gani sai huta ta ce wannan ganima gaba ɗaya duk. Amma sai annabi ya ce mu saboda rahama Ubangiji sai Allah halitta mu da ganima. To fa ayyukum bi nasrihi wa razaqakum min at-tayyibat, shine wa razaqakum min at-tayyibat, sai arzika ku dada da abubuwa, sai ku kai ku yaki ku samu ganimomi. Wannan duka rahama ce ta Allah. Allah na tunatar da su, su tuna da wannan matsayin, su tuna da yanda suke, irin yanda Allah ya musu yanzu. Allah ya ce wa razaqakum min at-tayyibat, ya arzika ku dada da abubuwa, ma'ana an halitta muku ganima ta zan halal gare ku, ku ci ku sha. Allah ya ce la'allakum tashkurun, domin ku zama masu godiya ga Ubangiji. Nan kaga ba godiyar baki ba, ma'ana kenan domin ku ci gaba ku ta ibada, domin ku ci gaba ku ta jihadi. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku mu'mine masu imani, la takhunu Allah, kar ku hayyanci Allah, kar ku hayyanci Allah. Wannan addini na Allah amana ne, kuma kowa mun gani cikin suratul Araf, dukkanin mu mun riƙe alƙawari da Ubangiji za mu kaɗaita shi da bauta. To rashin bautan nan da za mu ƙi shi ne mu hayyanci Allah. War rasul, kar ku hayyanci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sunnan annabi an karantar da ku, sunnan annabi, aiki na annabi aikace, kar ku hayyanci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ku bar karantarwa sai ku riƙe wata karantarwa. In kuka haka kun hayance shi ne, an turo shi ya karantar da ku addini, sai kun ka bar karantarwa sai kun ka riƙe wata karantarwa, ha'inci ne, ha'inci ne. Wa takunu amanatukum, har kar ku ha'inci amanoninku. Kowane nan daga cikin mu akwai amana da ya riƙa. Bancin tsakaninka da Ubangiji akwai amana al'umma gare ka. Ma'aikacin hannu kake, a mushen makaranta kake, malamin addini kake karantarwa, duka amana ce. Duk wanda an kai yarjejeniya da shi akan aikin da yake yi, amana ce, amana ce ta al'umma. Wa takunu amana tun kar ku hayyanci amanonin ku, antum ta'lamu, kuma alhali kun sani. Duk wanda yake ɗauke da amana ya sani, in ya kiyaye ta ya sani, in ya tozarta ta ya sani. To kuma amana za a azata akan siradi. Annabi ce da amana da zumunta suna ɓangaren siraɗi, ɓangaren dama da hagu. Mutum ba zai tsallake siraɗi ba sai ya zama mai kiyaye amana, ba zai tsallake siraɗi ba sai ya zama mai kiyayewa da zumunta. Duk wanda ya wasa da amana shi ba zai ganin muna cin amana ba sai bis siraɗi. Wallahi ko ya shiga aljanna sai ya sha wuya, sai an kikkece shi, sai ya ga ba ne. To haka mai wasa da zumunta, wanda bai sada zumuntarsa. Sai samu kiyaye, kar mu hayanci amanoninmu. Wa antum ta'lamu, kuma alhali kun sani. Na'am.
واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
Allah ya ce wa alamu, ku sani, annama amwalukum, dukiyoyinku da Allah yake baku, wa auladukum, da diyanku, fitina, wala jarabawa ce. Wallahi akwai shagartuwa a cikin su. Kaga cikin sha'anin dukiya malam akwai shagartar da bawa, kaga cikin sha'anin diya akwai shagartar da bawa. Dukiya da diya fitina ce. Wata ran annabi yana akan mimbari yana huɗuba, yana huɗuba, sai ga Hassan yayi wurare malam Hassan jika annabi. Sai annabi ya sauka daga mimbari ya ɗauko shi, ya ce Allah ya gaskiya, ya ce Allah ya ce wa alamu annama amwalukum wa auladukum fitina. Ya fitina ce, gashi ya sa annabi ya kace huɗuba. To haka ne da ya malam, shagalar da bawa gare su, ɗaukar hankali gare su, da dukiya da ɗiya malam, wallahi akwai fitina, akwai jarabawa ciki. Sai mun riƙa taka tsantsan. Dukiyar ka kar ka sake ta shagaltar da kai daga bauta ga Ubangiji. Haka ɗiyan da Allah ba kar ka sake shagaltar da kai daga bauta ga Ubangiji. Kamar Allah ya sanya su ne, kamar ta wani wuri ya ce inna ma amwalukum wa auladukum fitina, wani ya ce ma aduwwan lakum, har da mata Allah ya kace aduwwan lakum, ko maƙiya ne gare ku, ma'ana suna zama maƙiyanku sa'ilin da kun ka fifita su da son Allah.
Yayin da sun ka shagaltar da ku daga biyan Allah, sai sun zama maƙiyanku. Amma dukiya ba maƙiya bace, ɗiya ba maƙiya ba ne, mata ba maƙiya ba ne. Sai lokacin da sun ka shagaltar da kai daga biyan Allah, sai ka koma tsine musu. Sai ka ji mutum ya ce ma agana an maliya, ni umfanin wannan dukiyar, yana zarginta saboda ta shagaltar da shi daga biyan Allah. Halaka anni sultaniya, duk damar da Allah ba shi ta kunce mishi, ya rasa ta. In ma ɗaya ne zargi kanshi, in ma mata ne haka. To ashe mu yi taka tsantsan, mu riƙa yin taka tsantsan, kar mu fifita son su fiye da son Allah, fiye da son addinin Allah. Kenan fitina da Allah yake ne ba wai fitina wanda za a gudu ba, a gudane ta. Saboda in babu dukiya, hatta ibada za gudanar da ibada cikin nishadi. In baka da ɗiya, ya za gudanar da rayuwa cikin aminci? Kana da buƙata a tallafa maka. In baka da iyali, ya za ka samu sukuni? Ashe fitinar da Allah yake siffantawa wa ɗiya da mata da dukiya, da Allah yake cewa fitina ce, yanda wani zai fassara ce fitina ce, da haka mata fitina ce, dukiya fitina ce, ɗiya fitina ce, fitina ce lokacin da sun shigar da kai daga biyan Allah. Yadda mun fahimta. Amma idan ka fifita son Allah da annabin Allah fiye da su, ba za su zama fitina ba, alkhairi ne. Jarabawa ce wanda sun zan ka ci jarabawa. Yana mun fahimta, ka ci jarabawa da dukiyar da Allah baka. In dukiya fitina ce, kadiba annabi ce ba dukiyar ta amfani shi kamar dukiyar Abubakar, kuma cikin hayya Allah ne. Duk abin da an ce ana da buƙata, Abubakar ki ka kuɗi a sayya. Ashe dukiya fitina ce? Alkhairi ce. Yana mun fahimta. Amma tana zama fitina idan kai watsi da addinin Allah, ka tashin holiya da ita, sai ta zama fitina. Mace ta farko ta taimaka cikin wannan addini, matan annabi Muhammad, Khadija, ta tallafa ma annabi, ta ba shi gudunmuwar da wata ba ta ba shi ba. To fitina ce mata kenan? A idan ka bar su, idan ka fifita su da son Allah, sun zan fitina. Duk cikin duniya babu mace da ta kai da Aisha ilimi, babu mace da aka kwashi ilimi gare ta, musulmi sun ka amfani da ilimin kamar Aisha. Mace ce mata annabi. Kenan mata fitina ce? Ba fitina ba ce. Ashe idan ka fifita son su da son Allah, wannan ya zan fitina. Da shi ne Allah ya ce lalle ku sani dukiyoyinku da ɗiyanku fitina ce, wa anna Allah indahu ajrun azim, a wurin Allah ne sakamako mai girma yake. Idan ka bi Allah da dukiyarka, za ka samu aljanna. Idan ka aza ɗiyanka akan turba ta arziki, za ka samu rahama. Saboda ɗa guda ka bari malam ka tarbiyyantar da shi kan mutu, to duk addu'ar da ya ma, duk aikin da ya na alkhairi, sai an kai maka misho. Ko da bai yi aiki da sunanka ba, ba ga ɗiya suna ta yi waƙafi da sunan uwaye ba, mutum shi masallaci da sunan baban shi ko makaranta, ko ba haka ba, ko shi wani aiki alkhairi da sunan baban shi. To shi uba inda ya ka kallo malam, ko da ba ai da suna na ba, sai Allah baka lada. Kai uba sai Allah kai ma lada. Domin da Allah ya ce wa Allah lil insani illa ma sa'a, dan adam bai da komai sai abin da ya aikata. Da aiki wa ne, inda bai aiki ana samun shi, inda bai tarbiyantar da shi yana zama wani abu. To aikin shi da aikin uba ne, ko ba kai da sunan uba ba, sai Allah kai mishi, sai Allah kai mai lada. Ashe ɗiya alkhairi ne idan mun ka aza su akan turba mai kyau. Allah ka sa mu iya. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم.
Wannan aya sai mu yi haƙuri sai da marikin dare, saboda irin bayanan da maluma suke ka akanta. Da za a ce abin nan bayanukan maluma akan wannan aya, Allah awa guda ba za ta yi ba. Sai dai mu dan haskaka kaɗan irin yadda suke ka falalar jin tsoron Allah. Falalar jin tsoron Allah da Allah ya ce in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Furqana kin kalma ta furqana, Allah ya ba ku rarrabewa komai ku iya gano shi. Wallahi jin tsoron Allah ke sanya ɗan adam ya tsinkayo abin da ke nesa gare shi. Shi yasa suke kawo hadisi na Sayyidina Umar, ya tura sariya ta mayaka ɓangaren Sham, ɓangaren Sham, ta yadda sai ayi kwanaki masu yawa, ga su ta suna ta yaƙi, suna ta yaƙi, ashe maƙiya sun zo musu, sun kewa musu bayan dutse. Su rundunar Umar ba su labari. Umar yana huɗu ba ranar Juma'a, sai da sabai sun ji ya daga sauti yana ya sariyatul jabal, ya sariyatul jabal, ya sariyatul jabal. Wa ashe Umar yana magana ne da shugaban yaƙi, da kumandan yaƙi. Kadiba tahiyar kwana nawa, ba gari guda ba, ƙasa guda ba, amma ga Umar ya yi sauti kuma Allah ya ji yadda shi da wanda yake nufi. Malama sun ce shin tsoron Allah wannan shi ake kira karamatul auliya.
Karaman waliyan Allah. Abinda ba sabai mamaki, a'a, ya Umar yana ta daga sauti yana kiran Sariya, Sariya da sun tayi wurin yaƙi. Sai da Umar ya sabko bayan ƙara sallah suna tambaya tai, ya ce eh, makiya ne sun ga kawo musu hari bayan duci, sai Allah nuna mini, sai na daga sauti kuma Allah ya jiyar da shi. Kuma sun ga komo daga yaƙi sai sun tambayi Sariya, ya ce wallahi Umar yana faɗin wannan magana muna juya baya ga su, kuma muka kai musu hari mun samu cin nasara. Saboda mai jin tsoron Allah, wallahi in ka zan mai jin tsoron Allah komai sai Allah shi maka. Amma matsalar mu rauni, inda mun san Allah hakikanin sana Allah, mun kiyaye doka to mun yi tsoro ne hakikanin jin tsoro ne ko wallahi ba abin da Allah ba zai mana ba. Allah ka ba mu ikon jin tsoron ka. Insha Allah sai da mu tashi akan wannan aya. Abin makaranta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana, ya ɗebe cikin zuciyoyin bayansa. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da cikin halin kakanika Allah ka mana ɗauki, Allah ka mana ɗauki, Allah ka mana ɗauki. Allah ka gafarta mana, gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma iyayen iyayenmu. Duk musulmi da sun riga mu Allah ka sa su huta, mu da muka sau Allah kyauta mu kuma mu. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ya musarrif al-qulub thabbit qulubana ala dinik, sarrif qulubana ala ta'atika. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wa thabbit aqdamana wa thabbit aqdamana وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا مرفقا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك التواب الرحيم. Ya Allah ka zauna da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Duk masu nufatan wannan ƙasa da shari da bala'i, in ba shirwa ne Allah ka shirya da su, in ba shirwa Allah ka da sharrin su gare su. Allah ka kare mu gaba gare mu, ka kare mu baya gare mu, kare mu dama gare mu, ka kare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko'ina. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.